Nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa zaɓen 2023 na jam'iyyar LP Peter Obi ya caccaki gwamnatin tarayya da majalisar wakilai ta ƙasar dangane da batun sayen ƙarin jirage ga shugaban ƙasa. Obi ya bayyana al'amarin da abin ba zai yiwu ba, sannan ya nuna rashin tausayi ga wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki ba. Obi, wanda ya yi Allah wadai da shirin sayen jirage, ya ce abin takaici ne yadda hukumar zartaswar ƙasar nan ke tunanin jin daɗi a daidai lokacin da al'ummar wannan ƙasa ke fama da wahalhalu da kuma ƙuncin rayuwa. Obi ya bayyana hakan ne a shafinsa na Twitter ranar Litinin, inda ya ce a daidai lokacin da ƙasar nan ke kan gaba a shafukan jaridun duniya a ɓangare na fuskantar matsalar tattalin arziki mafi muni da hauhawar farashin kayayyaki da talauci, gwamnati na tunanin sayen sabbin jiragen saman shugaban ƙasa. Ya ƙara da cewa a maimakon hakan kamata ya yi a maida hankali wajen samar da abubuwan more rayuwa ga 'yan ƙasa, tare da maida hankali wajen rage musu raɗaɗin da suke ciki da kuma nemo hanyoyin magance matsalolinsu. 'Yan sanda sun kama shugaban 'yan daban da ke addabar jihar Yobe, Haruna Muhammad, da wasu 'yan ƙungiyar asiri. Kwamishinan 'yan sandan Yobe, Garba Ahmed, ya sake jaddada cewa babu wata maɓoya ga masu aikata laifuka a jihar, walau a birnin ko a karkara. Kwamishinan 'yan sanda ya bayyana cewa jami'an leƙen asiri na jihar SID sun kama Haruna Muhammad ɗan shekara 40 ne a ƙauyen Lankewa da ke ƙaramar hukumar Tarmuwa. Haruna Muhammad dai shugaban gungun 'yan daba ne wadda ya ƙware wajen neman kuɗi ta hanyar yin barazana ta wayar tarho, inda yake barazanar kisa ko lahani ga duk wanda suke so su cuta. Kwamishinan 'yan sandan ya ƙara da cewa rundunar ta daɗe tana bin diddigin Haruna Muhammad kan yadda yake da hannu a ta'addanci a garuruwa, yankuna da jihohi maƙwabta.